Just brilliant. Best player in the world, bar none.
Unbelievable piece of play.
Ko ka kalli wasan Manchester United da Nottingham Forest?
Wasan Manchester United da aka yi wannan ɗan satin da ya shige. Na kalla.
Ya ka ga wasan?
Wato magoya bayan Manchester United suna sharafinsu yanzu, suna kuma da kasan suna ta a kori Ruben Amorim saboda shi ma ya zo kamar Erik ten Hag da sauransu da suka zo suka gabata, sun kasa gano menene matsalar Manchester United.
Bakin zaren.
Shi da ya zo, kasan ita Manchester United tana da yanayin da take buga ƙwallo, yanayin da su masu Manchester United suke son a buga ƙwallo, yanayin da kuma Mamallaka ƙungiyar, yanayin da kuma fans ɗin ma suke so a buga ƙwallo.
Ƙwarai, mamallaka ƙungiyar ba?
Su suna ganin haka, barin hakan shi ya jawo wannan matsalolin. A baya suna ganin cewa babu 'yan wasan da za su yi musu irin wannan ƙwallon, da kuma wannan izo sai izo da wani ya sauya yanayin yadda ake ƙwallo a team. Shi yasa ya dinga samun damuwa. Kuma a yau ne, yau gobe babu nasara, yau gobe babu nasara, har sun je 16 na 16 a kan tebur.
Ya ƙwarai da gaske.
In fact, wasu ma suna ganin cewa a ƙarshen wannan season ɗin za su samu kansu a relegation. To sai gashi kuma a cikin yanayi na ikon Allah sai gashi abubuwa sun canza, har Manchester United ta yi wasanni guda biyar a jere babu rashin nasara.
Rashin nasara, sai nasara sai draw.
Sai nasara sai draw.
To sai dai mutane na kallon kamar matsalar daga ƙungiyar ne still, saboda abin da ya sa shi ne duk ɗan wasan da ya zo ake ganin baya ƙoƙari, idan ya tashi kuma ya je wata ƙungiya za ka samu yana taɓuka abin a zo a gani. Yanzu kamar Antony, ya bar Man U ya koma Real Betis. Ina jin wasa na farko ma ƙwallo biyu ya ci kuma kamar ya yi assist in ban manta ba.
Ya samu kuma man of the match.
Yawwa, so ga Rashford in ka ɗauka, shi ma yanzu a Barcelona yana abin a zo a gani. So da yawansu haka za ka samu a Man U basa abin kirki. Amma in sun tashi sun koma wata ƙungiya sai ka ga kuma ashe 'yan wasa ne na a zo a gani.
Eh, za ka ce za mu yarda cewa team ɗin ne. Wani lokaci team gabaki ɗaya yakan yi deforming. Kuma a zahirin gaskiya team ɗin Manchester United ta yi deforming. An kasa samun wanda zai farfaɗo da spirit ɗin 'yan ƙwallo ne, ƙwallo ne su koma suna ruhin ƙungiyar su dawo suna ƙwallo yadda ya kamata.
Ƙungiyar, Ruhin ƙungiyar ya dawo,
To ko da wannan ma izo, ai yayi ta faɗa da wannan, ya ce baya son wannan, baya son wancan, baya son wancan, zai kawo wannan, zai kawo wancan. Da ya gama siyayyan shi na wannan season ɗin, ai mutane sun yi tunanin cewa shi ɗin ma ba wai kama zai ba. Ana ta ƙoƙarin don Allah a kore shi, a ɗauko wani wanda ya san Premier League gaba cikinta da wajenta, sannan kuma ya tsara team ɗin yadda ya kamata. To amma sai kuma gashi ya zo yana ɗan ba su abin da suke so. Yanayin yadda shi Rashford ya fita, Antony ya fita, kuma suka je suka kama a wasu guraren. Kaga har Garnacho ya fita ya koma Chelsea. Kuma daga wannan sati ma ya ɗan fara ƙoƙari, ya nuna cewa ainihin ruhin team ɗin Manchester United ne suke da matsala.
Kuma yana
An kasa samun yadda za a yi a farfaɗo da wannan.
Hatta ma kwata-kwatan ai ko shi Erik ten Hag da ya bar ƙungiyar. Ai akwai matsaloli kamar na rashin jituwa da coach da 'yan wasa. Shi kanshi Rashford hakan ta faru, shi ma Garnacho a hakan yake. Za ka samu kwata-kwatan kamar suna da wasu 'yan wasa da ba su jituwa da su. Ga ƙarin misali akan Ronaldo. Erik ten Hag ka san an ɗan sami issue shi ma Ronaldo dawowar da yayi ƙarshe shi ne ya tashi ya koma Al Nassr. Sannan kuma za ka samu mutane da ma masana suna yin ƙorafi akan mamallaka ƙungiyar waɗanda ke da jari a ciki da kuma tsofaffin ƙungiyar da suke yawan yin baki a cikin ƙungiyar, da shi kan shi tsoho wanda shi ne ya zama babban coach a tarihin ƙungiyar, wato Sir Alex Ferguson. Za ka samu yakan tsoma baki. So suna ganin kamar waɗannan abubuwan suna kawo matsala a ciki. An ƙi barin sabo idan ya zo ya yi gaban kanshi, ya nuna idea ɗin shi da ƙwarewar shi da sauransu.
To ai idan ka duba, mu muke ganin tumatumai na duniya a matsayin tumatumai buga ƙwallo kawai, a zo a buga ƙwallo, a ci, a yi murna, a tafi.
Amma idan ka yi nazari na tsanaki, za ka ga cewa timatiman nan jari ne.
Gaskiya ne.
Ka gane, Manchester ai jari ce. Dole ne duk wani wanda yake da hannun jari a Manchester yana cikin damuwa idan aka ce ana ta samun damuwa.
Gaskiya ne.
Tun yau ana ɗan samun cewa ana samun koma baya, koma baya. Idan koma bayan yayi yawa, dole ne za ka ga waɗanda suke wanda ake kira legends ɗin team ɗin za su magantu. Waɗanda ashe Alex Ferguson da ya zo ya farfaɗo da team ɗin har team ɗin ta zama wani abu a duniya zai magantu saboda an bashi wani special wuri ne yanda duk abin da za ka yi a wannan team ana kwatanta ƙoƙarinka Da Alex Ferguson.
Gaskiya ne. Da Alex Ferguson.
Za ka iya yi kamar yadda ya yi. In baka iya yi kamar yadda ya yi ba, to gaskiya ba za a ga rashin ƙoƙarinka.
Za a ga rashin ƙwazonka.
So wannan ba ina ganin yanzu dai sai dai mu ma Manchester United fatan alheri. Allah ya sa su ɗan su ɗore.
Tunda sun fara ɗan farfaɗowa, su yi ƙoƙarin zama top 4 ko 5. Tunda wasu lokutan za ka samu ƙungiyoyi huɗu ne daga top 5 leagues. Ingila, Spain, Germany, Italy da France. Su ne top 5 na Turai.
Turai ba?
Eh, to wani lokaci za ka samu wata ƙasar ana fitar da mutum club huɗu, wani lokaci kuma biyar, ya danganta da ƙoƙarin da suka yi a Champions League da zuwa su Europa.
Haka ne.
To shi ne. So abin da za mu yi duba ne akan kuma NPFL, a gasar Nigerian League, Nigerian Premier League. So abin da muka so mu tattauna shi ne akan Eh, muna so mu tattauna akan matsala na rikici da yawancin fans musamman Arewa sukan tada rikici idan ƙungiyarsu ta yi rashin nasara, musamman in suna gida.
League ɗin ƙasarmu ta gado.
Sun ɗauka cewa kawai in dai ƙungiya tana gida ta zo wasa, so dole ne ta yi nasara. Wanda kuma duk mai kallon ƙwallo ko ya san ƙwallo ya san ba haka abin yake ba.
Haka ne.
Ko domin wayanda dai ake koyi da su Turawa ne. Kuma an sani za ka iya zuwa away ka yi nasara ko ka yi nasara a gida ko ka buga draw. So abin da muke son tattaunawar shi ne me yasa ake samun matsaloli na fans a nan a Najeriya? Though akwai ma wasu ƙasashen Afirkan su ma hakan na faruwa. To rashin wayewa ne ko menene matsalar, ya kake gani?
Eh to abin ya abubuwan da ke kawo irin waɗannan abubuwan suna da yawa.
Kamar mutane ba su fahimci ma ya ƙwallo take ba.
Ya ƙwallo take ba tukuna.
Eh.
Kamar mu a nan Najeriya za ka ga siyasar mu da muke yi na yau da kullum ta gangarowa ta shiga cikin yanayin yadda muke gudanar da sports.
Sport. Gaskiya ne, eh.
Idan team ta zo daga waje ta zo cikin gida, to ai cikin gidanmu ta zo. Duk yadda za a yi sai mun yi nasara.
Sai an yi nasara.
Eh. Kuma ba Ko ta halin ƙaƙa.
Ko ta halin ƙaƙa.
Ba kuma hakan yana yiwuwa ne domin mafi yawan timatiman da suke NPFL timatimai ne na gwamnati.
Gaskiya ne wannan.
Ana nunan ma 'yan jiha cewa wannan team ɗinsu ne saboda da kuɗinku ne, dukiyarku ce ake sakawa ana running ɗinta.
Dukiyarsu ce.
Su suna zuwa su bibiye ƙungiyar saboda nasu ne.
Hatta albashi gwamnati ce ke biya.
Yauwa, Gwamnati ne ke biya. So ba za ka zo ka ce ka yi nasara. In ka zo ka yi nasara a nan gida, kamar ita wancan jiha kenan ta zo wannan gida ta yi nasara.
Ta yi nasara, ta ci ku da yaƙi.
You understand? Ta ci ku da yaƙi. To sai ya zamana cewa ana ɗaukan abun a ya shiga cikin harka ta wasanni a Najeriya.
Eh. Siyasa.
To kuma hakan ba shi ne daidai ba. Tun da kamar yadda ka faɗa, waɗanda suke kallon wannan wasanni su suke kallon wasan Turai.
Yauwa.
Team ɗin da kake bi a Turai za a je gidansu, za a yi musu, za a ci su a gaban magabatansu kuma a yi dariya, a yi komai da komai a tashi a Yauwa.
Za a ci su ƙwarai da gaske. Kuma kai ma kana fatan ka je wani wuri ka yi nasara.
Yauwa. Ko da shike wani lokaci za ka ga a nan mu muna nan a nan gurin, a Turan babu wanda ya mari kowa, amma a nan gurin wani ya mari wani. Saboda kawai team ɗin da yake Turai yake goya ma baya a Turai ta yi rashin nasara a gaban magabata.
Gaskiya ne. To abin dai shi ne, matsalar da ke faruwa ni ina ganin ba a fahimci ƙwallon sosai ba. Tunda ai ƙwallo wasa ne. So duk abin da yake wasa bai kamata ya zama a mutu ko a yi rai ba.
To mu mun ɗauka kamar haka ne, kamar a mutu ko a rai. In dai ka zo sai na samu nasara. In kuwa ban samu ba sai dai a yi faɗa. Kaga ya tashi daga wasa
Kuma ka san wani lokaci ba ma wai magoya bayan ba. Daga yanayin yadda alƙalin wasa ke gudanar da aikinsa a cikin fili, yakan tunzura magoya baya su ga cewa su an musu rashin adalci. Maimakon kuma a ce sun bar abin sun koma sun je sun yi ƙorafi a League Management Board. Sai ka ce su zauna su a tsakiyar fili suke so su yi hukunci. Shi wannan alƙali da ya musu wannan abin za su iya bin shi su zane shi, ba sai sun tsaya sun an ɗauki lokaci ana kai shi wani tribunal ba ko wani abu.
To ka tuna min da wani abu. Yawanci za ka ga ko kuma abin da alƙaluma suka nuna shine alƙalan wasa idan hukumar ƙwallon ƙafa ta fitar da alƙalin wasan da zai hura wasa, so za ka samu inda zai je wannan ƙungiyar da za ta karɓi baƙunci. So ita ce za ta sauke shi, ita za ta ba shi abinci. Da ma zarge-zarge da wasu suke ganin to dama ta nan ne ake samu a bayar da cin hanci. Saboda wanda ya ma ɗawainiya, ka ga za ka ji kunyar shi ta wani ɓangaren.
Eh, kuma ka ga haka ne. Idan aka ce daga LMC ne, ya kamata a ce idan suka yi tsarin fidda alƙalan wasanni, in duk wanda aka fitar da kuma jihar da zai je, ya kamata a haɗa shi da security details ne. Idan ya tashi, PFA ɗin da suke wannan jihar su za su karɓe shi su ajiye shi a inda ya kamata, ba ƙungiya ba.
Ba ƙungiya ba. Eh.
A kai shi hotel ɗin da LMC ta biya. Ya zauna, abincin da zai ci ya zama na cewa an biya ne daga LMC ya ci. Sa'annan in ya tashi tafiya, idan mota ya biyo aka gan shi ya hau jirgi an san cewa akwai abin da ya faru. You understand? In mota ya biyo, motar da zai biyo ɗin ya zama na cewa an biya ne LMC ne ta biya, kuma in zai koma ma LMC ne ta biya. Hakan zai bayar da dama na bincike sanin cewa okay wannan ya karɓa ko bai karɓa ba. Kuma a zama na cewa akwai irin 'yan sandan cikin nan da suke zagayawa around su sa ido. Su ga okay menene ma'amalar shi alƙalin wasa yauwa da wata ƙungiya.
Ya zama dai ba ruwan alƙalin wasa da wata ƙungiya.
Ya zo ne ya yi aikinsa yana gama kuma ya koma.
Kawai daga shi sai hukuma. Wannan gaskiya.
Ina ganin abin da ya kamata a yi kenan. In ba haka ba wannan abu yana lalata harkokin wasa a Najeriya kamar yadda ka san mun yi tsaurin suna ta gurin corruption. Wannan abin ya shiga cikin zuciyar mu ne. Kowa idan ka bar gidan shi yana ganin cewa okay a nan an biya shi na wasan da zai yi. Sa'annan kuma yana tunanin cewa zai samu abin da ifi wannan abin da aka biya shi a inda zai busa wannan wasan. Ko daga wanda suka sauke shi ko daga waɗanda suka zo suka kawo ziyara. Tunda sun san wanene zai busa kafin ran da shi yasa za ka ga ana waƴansu suna riga zuwa. Su zo su ga wanene alƙalin wasan, menene abun nan ɗinsa in za su iya ganin shi su gan shi.
Gaskiya ne. Su ga kamar sun mafitar da za su samu.
Wanda ya fi bayar da abu mai tsoka shi zai ɗan samu abin da yake nema. To ka ga wannan abun idan ba wai magance shi aka yi ba, za a dinga samun damuwa. Ko turan ma akan sami irin wannan matsalolin amma ba da yawa ba.
Jefi jefi.
Eh, to amma ka ga idan aka yi wannan a Turai akan yi bincike na tsanaki, na ƙwaƙwaf a san okay a ina aka samu, akan yi hukunci.
Sosai. Kuma ana yin hukunci. Kuma hukunci mai tsauri wanda zai sa na gaba da wuya ya aikata.
Yauwa. Sosai, sosai.
Wannan haka yake. So kuma na so mu tattauna game da Najeriya gaba ɗaya ba league ɗin gida ba. Gaba ɗaya ƙasar saboda ka san wancan World Cup da aka buga ina jin a Qatar ne ko? Najeriya ba ta samu zuwa ba.
Ba ta samu zuwa ba.
In ban manta ba Qatar ne. So daga shi kuma sai wannan. To wancan ba ta je ba, wannan ɗin kuma shi ma still gashi tana ƙasa tana dabo domin sun ƙare a mataki na biyu a group. Yanzu an haɗa su da Gabon wadda ita ma ta ƙare a mataki na biyu a group ɗin da take. To amma abin dubawar shi ne Najeriya ta ƙare mataki na biyu da maki ina jin 17 ne. Ta yi nasara a wasa biyar, ta yi draw huɗu, ta yi losing ɗaya. Kaga dai ƙoƙarin sai a hankali. Wanda ita kuma Gabon ina jin ta ci wasa ya kai takwas, ta yi draw ɗaya, ta yi rashin nasara ɗaya. To abin dubawa a nan shine ƙoƙarin da Gabon ta yi da ƙoƙarin da Najeriya ta yi. Yanzu kuma an haɗa su play off saboda group stage ya ƙare.
Ya ƙare.
Eh, yanzu sai na biyu ne za su, na biyu ya haɗu da na biyu, ɗaya ya cire ɗaya sannan ya samu ya tafi. So ya kake ganin ƙoƙarin Najeriya tun a group da kuma yanzu gashi ta haɗu da Gabon wanda ita Gabon ɗin ta yi abin a zo a gani. Ta.
Ta saman ta ce ta fi ta taka rawa, shi ya sa ta riga ta hawa na ɗaya. Ya kake ganin abin zai ƙare?
Wato ina ganin ni fa a zahirin gaskiya in ka tambaye ni, yanayin yadda muke gabatar da abubuwa kafin a ce mun fa san cewa za a fara wannan qualifiers ɗin.
Qualify.
Mun dubi timatiman da aka haɗa mu da su. Muna da ba, ai ba 'yan wasa ne suke zuwa su yi reading ɗin wasa ba.
Wannan haka yake.
Yauwa. Shi ofishin mai gabatar da mai gudanar da harkokin wasanni a Najeriya su suke da wannan alhakin cewa ku ɗauko coach wanda ya san abin da yake yi, ya ɗauko ma'aikatan da suka san abin da suke yi, su reading ɗin wasa na wa'yanda za su zo kafin su zo.
Wasanni.
Ka san cewa kuma players ɗin da za ka yi amfani da su players ne waɗanda za su iya buga wasannin da za su iya tunkarar wanda za su zo. To amma sai ya zamana cewa daga yanayin yadda muke ɗaukan kwace-kwacen mu da masu aiki a gurin a cikin office ɗin da su 'yan Eh to ai daga yanayin yadda ka ɗauko ka ɗauki ɗan masu koyar da su kwace-kwacen, daga yanayin yadda ka ɗauke su yakan determine ɗin ko menene mu'amalarka da 'yan wasa.
Da masu kansu 'yan wasan ana zargin kamar son zuciya na shiga wurin ɗaukar 'yan wasa. Eh, wannan haka.
Saboda wanda ka ɗauko ɗin, idan dai ka ɗauko shi ta hanya tsaftatacciyar hanya, ya san ya zo ne zai yana so ya ci wasa.
Gaskiya ne.
Kuma idan zai ci wasa sai ya ɗauki player ɗin da ya san abin da yake yi. Za a baka kuɗin da za ka bi Europe gabaki ɗaya kana kallon wayannan 'yan wasa. Kai ka san wane ne yake form, kai ka san wane ne ake ɗauka a sa a fili ya buga wasa. Don that's the only way da za ka gan shi ka abun nan ba suna ba. Ana bin suna ne kafin ka fita ma an gaya maka cewa da wane da wane da wane da wane da wane su ne su za su za a abun nan, eh.
Su za a sa ba cancanta ba. Kawai zaɓi ne.
Saboda abin da suke samu a timatimansu ana zargin cewa sukan ɗan ba da wani abu ma wayannan mutanen a glass house. Ka gane a zaɓe su su buga national team.
Don a zaɓe su su buga national team.
Ba ma idan ba haka ba akwai timatiman da ba ma buƙatar mu ɗauko wani player ma daga Europe. Da players ɗinmu na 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 gida za mu iya ƙaddamar da wannan wasa.
Na gida. Wanda kuma Masar, ƙasar Masar, Egypt kusan haka suke.
Haka suke yi.
Mafi yawancin 'yan wasansu a gida suke buga ƙwallo. Duk da cewa league ɗinsu ya fi namu.
To amma ka san wannan, ka san wannan yana yiwuwa ne idan ita league ɗin na gida tana da kyau. Shi yasa mafi yawan kwace-kwacen mu ba su yadda da 'yan wasan gida ba.
Gaskiya ne. 'Yan wasan gida ba.
Za ka ga an ɗibi kaman guda 10, guda 15, an je an yi wani wasanni an dawo an ga cewa okay wane na da kyau, wane na da kyau, amma sai a yi tunanin cewa a'a, a wannan wasa da aka gudanar yaron yana da kyau ba amma ba shi da ƙwarewar da zai buga da national team, zai zama kaman weak spot a cikin national team in aka tunkari wasa.
Ba buga international.
To shi ne yasa ba ma rashin inganta league ɗin gida shi yake ja mana wannan damuwa, eh.
Koma baya sai a kasa samun zaratan 'yan ƙwallo a cikin gida.
Dan babu yadda za a yi ka ɗauko coach ka ce masa ka zo kana so ka gina national team ne. A gina kuma national team ɗin daga da abin da yake daga waje. Na wanda Najeriya ta ce yau ba za mu dinga cin abincin da ake kawowa daga waje ba.
Gaskiya ne.
To amma da muke 'yan wasan mu sun fita waje sun koma 'yan waje, sai mu ce a duk abin da kuma za mu gudanar da team ɗinmu na national team sai mun kawo player daga waje kafin ya zo ya yi abun nan.
Na national.
Ko kuma players da aka haifa ma daga a Turai su zo a ɗauko su ana kawo su, eh, a ce an kawo su nan kuma su za su abun nan.
A Turai can ma ya girma can yayi komai sai ma an lallaɓa shi kafin ya zo ya yi abun nan.
To ka gani. Mm.
Wannan haka yake. To, abin nufi shine ya kake gani za a shawo kan matsala? Tunda wannan matsala ce muka karanta misali.
Mm.
To amma ya za mu a shawo kanta domin saboda gaba a samu ci gaba.
Eh to ka san sai mun duba abin kaman a matsayar Najeriya.
Da kuma kishi.
Eh, domin mafi yawan 'yan Najeriya suna da damuwa ta kishin ƙasa.
Gaskiya ne.
Duk wanda aka ɗauka aka sanya shi a wannan kujera na gudanar da harkokin ƙwallon ƙafa ko wasannin ƙwallon ƙafa a ƙasa, dole sai ya cire ɓangaranci, sai ya cire neman riba nashi na ƙashin kansa kawai, ba wai kawai ta ƙasa ba.
Wasanni. Mm.
You understand? Sai ya ciccire wannan saboda duk wani wanda zai yi aiki da shi ya ɗauke shi a bisa cancanta.
Cancanta saboda kishi.
Shi ma kuma ya ba shi umarnin cewa duk abin da zai yi, ya yi shi bisa cancanta da kuma kishi. A haka ne za mu iya farfaɗo da wannan abu.
Da kishin ƙasa.
In ba haka ba dole ne kullum a kullum idan akwai wani wanda zai ɗan yi maka, zai baka cin hanci a wani guri, ya ce maka ina son a yi kaza, to zai ɓata maka aiki.
Mm.
Kuma kai ma za ka ɓata aikinka.
Gaskiya ne.
Amma mafi yawan mu idan ba wannan aka yi ba za a ga su suna ganin ba aikin ba ne, ba aikin aka yi ba. Saboda shi yana tunanin me ya gina
Mm.
Gaskiya ne.
Dama ne ya samu, me ya gina? Ba a'a, ba zai yi tunanin cewa okay, bari in yi abin da idan na ja na gusa na koma gefe, al'umma za su ce kai wane kaza a masa san barka. Saboda ya yi abin da ya kamata kuma shine kamar yau ai idan kullum ana maganar national team za a tuna da Bonfrejo, za a tuna da wa ake da suna shi ogan Bonfrejo?
Na manta sunan shi.
Westerhof. You understand?
Okay, haka, haka.
Za a tuna da wayannan saboda irin yanayin gina yadda suka gina national team lokacin su suka samo su Okocha, su su Olise da su abin suka shigo da su suka abin nan.
Sunday Olise.
Kuma abin da suka je suka yi a 94, suka je suka yi a 98, suka je abin nan Olympics suka yi a America.
98.
Duk kaga wannan ya yi tasiri. Ya shi sa ai a kullum za ka ga idan aka yi maganan ƙwallo ne a Najeriya to Westerhof za a kira.
Gaskiya ne.
Westerhof yana ganin kanshi shi ɗan Najeriya ne. Dan a yanzu haka ina ganin yana da gida a Ibadan Oso, a nan yake ɗan gudanar da harkokin shi. Bonfrejo ma yakan yi tunanin cewa shi ɗan Najeriya ne saboda irin alaƙar da yake da shi da 'yan wasa da 'yan ƙasa and the rest.
Da 'yan ƙasar.
So kaga idan ba mu su kenan fa da suka zo daga wani guri. Sun ɗauki kansu a matsayin 'yan Najeriya ne har suka samu dama suka yi irin wannan aiki kuma a matsayin 'yan Najeriya.
Gaskiya ne.
To kuma kai ɗan Najeriya an baka dama.
Wato corruption kamar dai ya yi yawa.
Corruption ne yayi yawa, eh, corruption ne yayi yawa.
Ya sa 'yan ƙasar ma su da ya kamata su in sun samu dama su yi abin da na fiye da na waje saboda ƙasarsu ce, amma sai ya kasance sai ka ga na ƙasar kamar ba sa iya yin ƙoƙarin da waɗancan ke yi.
Sosai, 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 sosai.
To abu na gaba shine tun daga matsaloli da sauran abubuwa, to yanzu wannan wasa da za a buga tsakanin Gabon da Najeriya, yaya kake gani ko Najeriya ba banda ma wasan an tashi ko in sun yi nasara, idan sun ce sun samu zuwa gasar cin kofin duniya, kana ganin za su iya taɓuka wani abin kirki?
Eh to tsare-tsaren daban-daban ne. Na farko dai mun san irin damuwar da muka samu kafin idan ma mun qualify kenan. Kafin muka qualify.
Yes.
Na farko sai mun ci ita ƙungiyar Gabon kafin mu zo a bayan ma mun yi nasara akan Gabon.
Gabon. Mu samu mu tsallaka.
Sai mun zo mun yi nasara akan ida Congo ko
Wani qualification ɗin da za a buga, akwai qualifying.
Congo ko Kamaru. Ka gane? Sai mun yi nasara akan kafin nan kuma mu tafi Turai ko Morocco ne a je a zo a je a yi kuma wani qualification ɗin. To kaga daga yanayin yadda muka fito a wannan group ɗin, ba mu da ba karsashin cewa yauwa babu tabbas ɗin cewa za mu je mu yi yauwa.
A group. Ƙoƙarin ba karsashi da za a ce a je waje a buga da kulob kulob na duniya ko team team na duniya.
Wannan Afirkan ma ya muka ƙare.
Gaskiya ne.
Ya za mu ƙare kuma da wannan ma tukunna da za mu yi. Tun daga Gabon mun san ya irin ƙwallon da suka buga, point ɗin da suka suka ganar kafin suka kai wannan level ɗin.
Suna ƙoƙari gaskiya.
To dole ne sai an shirin sai an yi shi na shiri na daban.
Gaskiya ne.
Shiri irin wanda aka yi na wasan da muka yi na ƙarshe. Wato wasan da muka yi da Benin a nan gida Najeriya. A wannan wasa Najeriya sun fito sun buga wasa ko da suke sun ga cewa a zahirin gaskiya suna buƙatan points ɗin a wannan lokaci.
Sun yi da gaske. Kuma 'yan ƙasa sun yi ca suna jiya lallai su yi ƙoƙari.
Eh, an yi ca a kansu ana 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 kallon su. To dole ne sai an yi irin wannan shiri. Kaga wannan wasa ba a Najeriya za a yi ba. Da a ce a Najeriya za mu ce 'yan ƙasa su fito su yi ca ɗin su ƙara kallon su su ce sai sun yi. To amma a waje za a yi.
Gaskiya ne.
Najeriya tun da suka fara qualifiers ɗin nan ban tsammanin sun ci wasa a waje ba. Ko?
Sai da ƙyar ake ci a gida.
A je a ɗan yi draw, a zo gida a ɗan ci 1-0. To kaga wannan idan aka ce za a yi, kaga Gabon tana da kyau.
1-0. Suna da kyau.
Eh, Gabon tana da kyau. Dole ne kuma ga Kamaru.
Suna da 'yan wasa sosai.
Idan Kamaru ta fito a wancan rukunin da za ta buga da abun nan, kaga suna da 'yan wasanni da suke ganin cewa su ma sun fara tasowa, ya kuma kamata su je World Cup kamar su Mboma.
Suna da
Wannan spirit ɗin da ya ɗauko na Manchester United kaga zai kawo
Zai kawo shi a ƙasar shi ba kuma yana form yanzu haka Gaskiya ne.
national team, yana form gaskiya, yana form.
To masha Allah. Abu na gaba dai da baya muka ɗauko da kuma ba mu kai ƙarshe ba, na so mu tattauna batun shi wannan hayaniyar da ake yi a fili. Ko yaya kake gani za a magance ta ya zama cewa in an je ƙwallo, na sani kamar Kano da Katsina. Wasansu ya zama derby ne kamar yadda ka san ana Real Madrid na El Clasico da Barcelona. To amma za ka samu Wasan Barcelona da Real Madrid kusan shine babban derby na duniya. Amma yana da wahala ka ga fans sun yi hayaniya. Ko da za a yi hayaniyar cikin fili, za ka samu ta 'yan wasa ce, ita kuma ka ga ba ta kai hayaniya mai ƙarfi irin wadda fans zai yi, wasu za ka ga ta'addanci suke yi. To, na kaman Kano da Katsina, idan irin wannan wasannin za ka samu su ma ire-iren waɗannan matsaloli suna shiga, ana ganin shi babban derby ne a arewa. To amma dabin bai tsaya iya 'yan wasan ba, sai ya zama har ya shiga cikin fans ɗin, kuma fans ɗin dabin nasu sai ya zama kaman ya fita ƙa'ida, saboda za ka ga ana buge-buge, ana kai hari, ana wasu ma suna zargin cewa fans suna shiga da makamai cikin stadium. So abin da nake so da mu tattauna shine, ko wasu hanyoyi da ake ganin in an bi, na yadda za a saita fans su fahimci ƙwallon ƙafar, kuma ya zama wannan hayaniyar an daina ta, ana yin ƙwallo lami lafiya tun da wasa ne ba faɗa ba.
Eh, to ka san shi derby, akwai derby mai tsafta.
Gaskiya.
Akwai kuma derby na ta'addanci. Ta'addanci ba shi da matsaya a harka ta wasanni.
Ta wasanni.
Ai wasanni aka ce.
Tunda wasa sunan shi.
Yauwa. Derby kuma mai tsafta a inda ake ƙwallo, ƙwallo na gaske. Bari in baka wani misali. A Real Madrid da Barcelona da ka kawo, wato timatimai ne da a kullum suke ƙara inganta wannan El Clasico ɗin.
Gaskiya ne. Don ko ta yi ƙasa, ƙoƙari ake a taso da ita.
Sai ta Ya aka yi aka taso da wannan abun ɗin yanzu? Daga lokacin da Lionel Messi ya bar Barcelona, Barcelona ta zama ordinary team.
Gaskiya.
Babu Cristiano Ronaldo a Real Madrid.
A Madrid.
Sai ya zamana cewa El Clasico baya ƙayatarwa.
Sai ake ganin ma kaman El Clasico ta mutu.
Ta mutu.
Saboda ba zarata 'yan wasa sun
Yauwa. Sai da Real Madrid ta yi ƙoƙari ta kawo Mbappe, sai ta ɗaga abun ɗin. To menene Barcelona ya kamata su yi? Sai su introducing ɗin wani player wanda zai ɗauki hankalin duniya. Shi yasa a dukkan lokaci da kake tuna ake ta surutun cewa ai Lamine Yamal kaza, Lamine Yamal kaza, an ɗauka Ansu Fati ne zai yi wannan saboda Ansu Fati shine ya samu blessing ɗin Lionel Messi.
Messi. Dan shi aka ma ba 10 da ake zaton zai iya maye gurbin shi.
sai aka ba Yauwa. To sai aka ga cewa ana buƙatan player ɗin da zai kasance yana da kazar-kazar ɗin da zai jawo hankalin duniya. Sannan kuma ya dinga tunzura magoya bayan
Ta yadda El Clasico za ta riƙa zafi.
yawa, Yauwa. Yanzu ka duba El Clasico ɗin da aka yi na baya. Ai El Clasico ne. Saboda players ɗin sun fito, especially na Real Madrid, sun fito da cewa Lamine Yamal yana da yawan surutu. Kuma ga abin da ya gaya musu, sun fito da wannan haushin. Barcelona ma sun san cewa okay, wannan abin shi zai yi tasiri. Aka buga ƙwallon. To amma at the end of the day, El Clasico, El Clasico ne. Ga yanayin da game ɗin ta fito. Amma a nan a Najeriya, mu namu irin derby ɗin ba ma sanya kasuwanci a ciki. Ai derby ɗin ana yin sa ne saboda a attracting ɗin
Gaskiya ne.
idan duniya.
Duniya.
Sannan kuma masu sanya hannun jari su saka. To amma namun ba ma yi.
Tunda yana ɗaya daga ciki ko kuma shine wasa na farko da aka fi kallo a duniya.
Yauwa. Ka ga namu a nan gurin a ce Katsina da Kano Pillars.
Kano Pillars.
Ya kamata a ce gwamnati ta buɗe wannan particular wasan ta ce okay, wannan wasan da za a yi muna so mu yi nasara, amma muna so mu yi kaza, muna so mu yi kaza. Wane ne, wani kamfani ne zai zo ya sanya kuɗinsa, ya advertising ɗin wannan wasan, ya sayar da ticket ɗin wannan wasan, ya yi abun nan. Kafin a zo wannan wasan sun san wani player da wani player da wani player za a ɗaga.
Sun ma san nawa kuma za su samu already.
Yauwa, sun san nawa za su samu. To amma sai ya zamana cewa mu derby ɗinmu a nan gurin derby ne kawai na ta'addanci. Za a ce maka player zai zo, za ka ji wai yaro ya zauna yana kallon ƙwallo, yana buɗe baki, yana yin ashar, yana zagin waye, yana kiran shugaban, that's gwamnan ɗaya garin, yana zagi, yana to wannan ba ya zama ba derby ba wasa ba, ya zama kuma ya zama rashin kunya gurin ta'addanci da abun nan.
Garin. Ba wasa ba kenan. Gaskiya ne.
Dole ne sai an fara yi wa su management ɗin teams ɗin tukuna. Sai sun fara yi wa kansu faɗa.
An nutsu an san cewa okay, ka san Najeriya mafi yawan lokaci management ɗin suna ɗauka kamar aikin gwamnati suke yi. Ba aikin gwamnati ba ne. Gwamnati ya kamata a ce kullum kina sa kuɗi kina tafikar da harka ta wasanni.
Ta wasanni.
Ya kamata a ce ku yi ƙoƙari ku ce okay to wannan team ɗin ga budget ɗin da muka yi muku na shekara. A cikin wannan budget ɗin muna so duk wani player da za ku ɗauka mu san nawa aka ɗauko shi, daga ina aka ɗauko shi, a kowane shekara nawa zai samu, abin da zai samu nan menene harajin state a ciki.
Shi kuma me zai kawo a matsayin riba.
Shi me zai kawo Eh, to idan kuka yi wannan an san cewa daga wasannin da za ku yi a gida kaza ne, wasan za ku yi a waje kaza ne, ga duka budget ɗin da muka yi muku, ba mu san ku zo ku ce mana kuna neman kuɗi. Menene kuka generating daga wasanni da kuke yi? Wani wasanni ne kuka creating don ku samu kuɗi? Menene kuka siyar? Jersey da contract da wani abu, menene kuka siyar?
Da wata banner da waye da
Saboda shi yasa ake samun ai magoya baya.
Gaskiya ne.
Magoya baya nawa ne suke zuwa su ce okay to ni zan sayi ticket ɗin kallon wasan Kano Pillars na season gabaki ɗaya. A'a, zan sayi wanda za a je away ne. A'a, zan sayi wanda za a yi gida ne. Duk wannan tsare-tsaren idan ba an yi shi ba, ba za a san okay wane ne ma fan ɗin Kano Pillars ba. Sai an tantance wane ne fan ɗin da zai zo ya zauna ya kalli wasa saboda ya biya kuɗi ya kalli wasa.
Gaskiya.
Wane ne fan ɗin da yake shigowa alfarma ya zauna sannan akwai wata ƙatuwar adda a cikin wandonsa. Saboda yana tunanin cewa idan wani ya yi kaza shi zai masa hukunci a wannan lokaci.
Gaskiya ne.
Kuma kar ka manta, kamar yadda na gaya maka, wani lokaci siyasa yakan shigo ciki. Mu ne kawai muka yarda siyasa ta shigo cikin harkar wasanni a Najeriya.
An maida komai siyasa.
Eh, za ka ga cewa wani ɗan club ɗin ne yake tunanin cewa ina son a yi ma waɗannan kaza. Sai a je a biya waɗansu su zo cikin
Fili, eh.
stadium su shigo fili su zo su yi abin da bai kamata ba saboda a yi hukunci a kan ita wannan team ɗin. Akwai kuma waɗanda su wani ƙungiyan fans ne wanda su suna nan suna da wani ikirarin cewa su dole ba sai an musu kaza. Idan ba duk abin da za ka yi da su.
Akwai masu tsaurin kai.
Eh, masu taurin kai. Na ji akwai kafin a kai wannan gabanin ɗin Kano Pillars daga team ɗin daga filins na na Sani Abacha.
Na Sani Abacha.
Akwai lokacin da Ahmed Musa manajan team ɗin ya zauna ya yi meeting da su har ya yi musu alƙawarin wasu kuɗaɗe kowane wasan da za a yi, duk wasan da za a yi akwai kuɗaɗen da yake bayarwa ma security and the rest. To amma duk da haka ai kaga abin bata so ya zani ba.
Bata sauya ba, kamar ma baya ma aka ƙara ci.
Ai kaman baya aka ƙara ci. A yanzu haka ɗin nan menene position ɗin Kano Pillars a abun nan?
Gaskiya ne. Suna baya sosai gaskiya, duk da na manta position ɗin da suke amma saboda suna ƙasa.
Ai suna suna position na 20 ne.
To ka gani.
Eh, su suke dakon tebur ɗin yanzu haka kuma su ne na ɗaya na ɗaya daga ƙasa.
Saboda kullum draw suke buga. Ka ji ko? So gaskiya akwai matsala. So abin da dai ya kamata dama shine gwamnati ta san, kamar gwamnatin Kano ta san meye mafita. Kuma duk da cewa ƙwallon ƙafar a wurin gwamnati ba kasuwanci ya zame mata ba. Ni ina ganin yana daga cikin dalilin da ya sa kamar za a ga gwamnati tana ɗan rashin mai da hankali a
Eh to but amma dole ne gwamnati ta ɗauke shi a matsayin kasuwanci tunda kuɗin al'umma kike ɗauka ki saka. Da kika saka kuɗin nan an yi riba, ai ba 'yan Kano ba ne gabaki ɗaya kawai suke abun nan. Ya kamata mu san cewa fa shi harka harkan harkan football
Amma kana ganin abin da zai shigo daga football zai zama riba ma gwamnati akan abin da take kashewa? Ita ke biyan albashi da sauransu.
ya kamata shi ai tunanin ne ai. Idan ka yi tunanin cewa okay za mu sanya kuɗi a nan gurin mu yi riba, mu tafikar da abin da yake ƙasa na jihar. Zai yiwu. Shi yasa nake gaya maka idan gwamnati ta cire kanta ta ce okay to mun bar muku wannan, kai mun samu chairman, kai mun samu wannan kaza. Idan ma zaɓe za a dinga yi, a dinga yin zaɓe. Kar ya zamana cewa gwamnati ne kullum take zuwa ta appointing ɗin waye ne zai zama chairman ɗin ƙungiyar.
Ƙungiya.
Ya zamana cewa an yi zaɓe ne daga cikin waɗanda suke da hannu da yauwa, tantance a samu ƙwararren shugaba.
A tantance sosai a samu ƙwararre.
Ya zamana cewa idan su fans ɗin ba su san abin da yake yi su kira vote of no confidence sa'an nan kuma su tsige shi. To hakan zai ba su dama na neman masu sa hannun jari. Kamar yanzu ka ga ai team ɗin Kano Pillars. Ai akwai sponsorship.
Na Radio France International, eh.
Yauwa, nawa aka samu da za a yi aiki da shi, nawa aka je aka nema daga gurin gwamnati. To duk irin wannan dole sai an saka su guri ɗaya kafin a iya tantance okay me ake yi ma tukuna a matsayar team kafin a fara karkaɓe karkaɓe duk wani abu nan.
Eh to, eh. Amma abin nufi shine Ai duk wanda ya sa jari a ƙa'ida riba yake nema, ko shine kasuwanci ma a taƙaice. To su gwamnati, ka san ka ce mafi yawancin club ɗin na gwamnati ne. So za ka samu ita ke sponsoring komai, har albashi ita ke biya. Wanda a baya can sun ce duk wani ɗan wasa, ina jin in dai ban manta ba, albashin shi kar ya gaza 200 in dai yana buga Premier League na ƙasa.
Na ƙasa.
So ka ga kenan gwamnati tana biyan kuɗi sosai duk wata.
Sosai sosai.
To amma a wannan watan, sannan kuma idan an je kallon wasan za ka samu 200, 500 ake shiga, 1,000 da sauransu. To wannan kuɗin kana gani ko da iya wata ba ma season ba, gwamnati ta biya idan za ku je away za a sa ma mota mai, a yi service, accommodation da sauransu. Wanda har wasu ma suna gani ya kamata zuwa wasu wuraren nesa a riƙa hawa jirgi. Saboda 'yan wasa sukan gaji, kuma ya zama ba su je da wuri ba. So in sun tashi yin wasa gajiyar na jikinsu ba su huta ba. To amma sai ka ga gwamnati duk kamar ana ta faɗa, ai ta faɗa ana ƙorafi amma ba ta mai da hankali. Saboda ni ina ganin rashin wannan ribar shi ya sa gwamnati take gani. Duk da cewa ana ganin al'ummar da za ta je ta kalla ɗin ko take cikin wasannin dukiyar da ya tata ce. To amma ita gwamnati ba ta sakin abu kawai ba tare da riba ba. Musamman a ce wannan ministry ne sukutun na wasanni kuma ana mashi budget na kanshi. Kuma ya zama wannan budget ɗin kamar ba wani ci gaba sai dai ma faɗuwa. Tunda in ta sa kuɗin ta ba su fitowa. So kana ganin wannan ba zai zama dalili ba da gwamnati za ta riƙa kamar zuƙewa. Su kuma kamar 'yan kasuwa da kake maganar su sa jari. Duk wanda zai sa jarin shi kamar yadda na ce riba yake nema. So ɗan kasuwa ya zai so ya sa jari bayan ƙwallon nan kamar ma ba ta karɓi yadda ya kamata a nan ba. Ana zuwa kalli ƙwallo naira 200, 500, ta yaya kake ganin ɗan kasuwa zai mai da ribar shi?
Eh, duk da lokaci ya cin mana, wato bari mu ƙoƙarin ba ka kuda cikin saƙon 30 ne. Wato kamar yadda na gaya maka, yadda gwamnati ta ɗauki harkan wasanni shine ya sa ba a ganin ribar abun. Tana ganin cewa tana taimakawa 'yan ƙasa ne suna buga ƙwallo, ana ɗan sa kuɗin, ana yin budget. Kawai kowane shekara aka zo aka yi budget, za a yi budget ɗin sport sai a bayar a yi ta abun nan. To amma idan gwamnati ta ce okay, wannan abun business ne, ga budget ɗin da muka yi ma harkan wasannin ƙwallon ƙafa a state ɗin. To ita kuma club ɗin nawa take samu daga NPFL? Nawa za ta nema daga gurin 'yan kasuwa? Hannun jari nawa ne ta establishing cewa a zo a saya? Ka gane? Dole ne kai a matsayinka na chairman da kuma board ɗinka na masu gudanar da harkokin shi club ɗin, ya kamata ku zauna ne ku nemi yadda za a yi.
Club.
Ba kawai kullum idan aka ce ana nema ku tashi kawai ku naɗa ƙafan nan ku yi polish ku kama hanya ku tafi gidan gwamnati.
A tafi wurin gwamnati.
Kuna neman yadda abin da za ku samu sannan ku gudanar da abun ɗin club.
Gaskiya ne.
Dole ne sai an haɗa hannu, an ƙarfi da ƙarfe sannan an fito da yauwa.
An fito da sabbin hanyoyi wanda za a riƙa samun kuɗi da club za a tafi da shi ba tare da sai gwamnati kaɗai za ta riƙa
Exactly. Yauwa. Sai gwamnati ta abun nan ba. Ka ji an ce maka magoya baya sun je suna tsayawa a junction, duk wanda ya zo dala ya sa 200, 300 a samu a sa mai a motar team.
No
Wannan gaskiya ba daidai ba ne. A team ɗin da yake buga Premier League a Najeriya wannan ba daidai ba ne.
Gaskiya ne wannan. Sai Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To Famzat, mun gode da wannan lokaci naka da ka ba mu a wannan tattaunawa.
Ni ma na gode.
Masha Allah. To masu kallon mu, kun kalli shirinmu mai suna Dandalin Wasanni a tashar mu ta Idon Matambayi Network. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na social media, a YouTube, Facebook, a Instagram da sauransu. Sunana A. Sadiq.
He is just brilliant. Best player in the world, bar none.
Unbelievable piece of play.